Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka yi alƙawari, a wannan wata za mu fara da burujin hutu. A yau za mu fara da shi wannan buruji na hutu, kuma dukan bayanan za mu yi su a tattaƙaice ne na kowane buruji tunda lokaci ya ɗan ƙure mana. To da farko, mai burujin hutu ya ɗan ƙara haƙuri kaɗan, har yanzu kusan tsuguni bata ƙare ba, akwai tahaddiyat, yani wasu 'yan ƙalubale, kuma ya ci gaba da tattala kuɗin shi, ma'ana tanada kuɗin shi, kada ya yi almubazzaranci, saboda abubuwa gaskiyar magana ba su gama daidaita ba. Tare da haka kuma za a iya samun yaran shi, ma'ana na ƙarƙashin shi ko kuma yaran shi na haƙiƙa na gaske, 'ya'yan shi kenan, ya kasance suna da wata buƙata fannin karatunsu ko kuma fannin wani abu da zai taso musu, kuma za su ɗan shiga tsanani, za su buƙaci taimakon su. To abu ne mai amfani ya iya ƙoƙari duk da halin da ake ciki ya taimaka, zai amfane su kuma zai amfane shi shi ma. Sannan abu na gaba, ɓangaren 'yan kasuwa, dangane da masu burujin hutu akwai buƙata matuƙa fannin kulawa da mu'amala da zaba'in, ma'ana kiliyan ɗinka, masu zuwa saya da sauransu dai, da 'yan sari da masu siyan ɗaya-ɗaya. Akwai buƙatar kulawa sosai saboda za a iya yin wani abu wanda baka ɗauka shi komai ba, ya zama ta dalilin wannan ka kori wasu daga cikin mutanenka saboda 'yar su'u tafahum, mummunar fahimta haka nan. A kula wannan fanni na abokan cinikayya da abokan mu'amala. Sannan shawara ta gaba, kusan shawara ce biyu a guri ɗaya a dunƙule, shine ibhas an furasin li ziyadati dakhilik. Ka nemi ka bunƙasa wani yanayi wanda za ka ƙara hanyar samun kuɗinka. Ka yi ƙoƙarin haka, abubuwa wanda ko da zuwa gaba ne za su kawo ma kuɗi, ka yi ƙoƙarin wannan, amma banda neman bashi. In ma ana bin ka, kai ƙoƙarin ragewa. Kai ƙoƙarin ragewa banda neman bashi, zai iya kawo ma ka nema kuma baka samu ba, biyu babu, ka buɗe cikinka kuma daga nan buƙatunka ba su yiwu ba, za a iya samun haka nan. Sannan kuma duk mafi yawa nasihohin da ake badawa, mafi yawansu shine ijtanibil infaq az-za'id, wani ciyaswa, wani fitar da kuɗi ba gaira ba sabab haka nan, kamar dai abin da ya shafi almubazzaranci, ijtanib, ka nesance shi, zai iya kawo ma tawaya sosai da sosai. Wastakdimil mazaniyyati bi hikimatin, duk abin da za ka yi kai ƙoƙarin sa hikima, musamman dai abin da ya shafi al'amwal, kuɗi. Sannan kuma ba gaba ɗaya watan ba ne zai kasance da ƙalubale, a'a, hunaka furas litarqiya aw ziyadatin ratib. Wasu daga cikin ma'aikata za su iya samun damammakin ƙara kuɗi, kamar da yadda aka bawa mai wannan burji shawara ya nazarin wasu hanyoyin da za su kawo mishi kuɗi, za a iya a samu. Sannan kuma wani abu mai matuƙar muhimmanci shine qad taltaqi dakhilan idafiyya min masadirin ghairu mutawaqqi. Za ka iya samun wani kuɗi ko wani tallafi ko wata hanya kawai ta buɗe, ko ma dai wani fanni ne, daga wani masadir, wani guri wanda gairu mutawaqqi, ba ka zato ba tsammani. Gurin nan da wannan ci gaban zai zo ko kuɗin nan zai zo, baka taɓa tsammani ba, kuma a ranka ma baka tsammanin wannan abin zai samu. Za ka iya samu a cikin watan nan sosai. Akwai dama, akwai dama. Ba wai duka watan ba ne ya zama yana cike da ƙalubale. Insha Allah akwai damar da za ka samu wani abu wanda sai ka yi mamaki. Ya danganta da kowa da nau'in yanayin da yake. Wani aiki ne za a zo a kira shi wanda a ƙila ma magana ba ta taɓa haɗa su da wannan mutumin ba, dalilin dalili. Wani kuma ɗan kasuwa ne, wani zai iya zuwa ya sari kaya wanda ƙila tun da yake bai taɓa zuwa gurin shi ba, kuma wala Allah daga wannan ranar ba zai sake dawowa ba, amma dai ya zo ya kama wani alkhairan wanda sai ka yi mamaki. Akwai wannan dama cikin watan nan insha Allah. Sannan abu na ƙarshe shine qad tanjahu fi ijadi hululin limashakilin qadima. Zaka iya samun warware wata matsala wanda ta daɗe, ya danganta kuma da kowa, wani ƙila ta soyayya, wani ta kasuwanci, wani ta zamantakewa, a tu'atharu alal alaƙa, wanda da ta yi tasiri akan alaƙarka tsakaninka da aboki ko da masoyiya, ya dai danganta, amma dai matsala ce wanda da ta daɗe ba a warware ta ba, za ka iya samun damar warware ta sosai. Sannan an ce tahaddiyat, ƙalubale, fannin masoya shi ma akwai ƙalubalen. A mai wannan buruji ya dai san me zai faɗi wajen tabadul ɗin maganganun shi. A harkar so ma za a iya samun ƙalubale. Akwai ƙalubale gaskiya, kuma akwai 'yan damammaki dangane da masu wannan buruji a wannan wata. Nan zan taƙaita mana, mu je buruji na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ba lokaci, za mu na yi a ɗan taƙaice taƙaice.